أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi Al-Islami, wato tashar Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici, da shi kaɗai ya kaɗaita da bauta, ya cancanta da ita, subhanahu wa ta'ala, wanda ya kuma haɗa ma a sabon shirin mafitarmu. Shiri ne wanda yake bayani akan ɗimbi, tari, wato mafitar da take cikin shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da ita, wanda ba za ta iya ƙirguwa ba. Mafita ce ko ta ina, mafita ce ta ko'ina, subhanallah, a cikin shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka musulmi ya yi farin ciki, sannan ya tabbatar da cewar ya san me shari'ar musulunci ta kunsa, domin sai mutum ya san me ta kunsa tukunna za ta zame masa mafita. Idan mutum ya fahimci, ya san me musulunci ya kunsa, to a wannan lokaci shi ɗan gata ne ko ina ya motsi. Mafitarsa tana gabansa, mafitarsa tana bayansa, mafitarsa tana damansa, mafitarsa tana hagunsa. Ko ina ya motsi yana da mafita. Wato abin lura shine ɗan adam a cikin duniya baya rasa matsala, saboda haka rayuwar take. Wato ɗan adam a cikin rayuwarsa ta duniya matsaloli za su kawo masa farmaki, to amma yana da mafita a cikin shari'ar da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, shine abin nufi. To wannan shiri na mafitar mu, idan ba ku manta ba, wancan sati ya yi magana a taƙaice akan wato abin da azumi ya ƙunsa, alkhairai da azumi ya ƙunsa, kaɗan kaɗan daga ciki, domin muna magana ne akan duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta a cikin shari'ar mu, to musulmi ya sake nazari, ya kuma nazari, ya duba, ya yi bincike akan wannan abin, wato zai iske masalahohi, mafita ce tari a cikin rayuwarsa. Alkhairai ne marasa adadi, farin ciki ne na duniya da kuma farin cikin lahira a ciki, duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta mana. Haka ma mustahabbat wanda mutum zai yi saboda ya nemi lada, ya nemi kusanci da Allah subhanahu ta'ala, alkhairai ne a cikin su masu yawa. Saboda haka musulmi ɗan gata ne. To kasancewar azumi yana ɗaya daga cikin rukunai na musulunci, don haka mun ji daga cikin hikimomin da yasa aka wajabta azumi, saboda mu samu taqwa. Wancan sati kun ji fadala ta taqwa, alkhairan da suke cikin taqwa, waɗanda ba maganar a iya adadinsu, babu, ba su da adadi. Sai dai kawai mai fatan Allah subhanahu ta'ala ya mana dace da su, ya samu zama daga cikin almuttaqin, amin. To a cikin alkhairan da azumi ya ƙunsa, Wato ɗaya daga cikin rukunai na musuluncin mu wanda Allah subhanahu ta'ala ya tsara mana, sannan kuma ya wajabta mana mu yi, wato saboda dolen mu nema sai mun samu wannan alkhairin. Alhamdulillah. To daga cikin alkhairan akwai garkuwa. Mun san me garkuwa, garkuwa daga me? Wato azumi garkuwa ne daga wuta. Azumi yana katange ka, yana kare ka, yana haramta wa wuta kai. Ai ko wannan fadala ta isa ta tiki. Ai ko a ce yau an gano wani abu da mutum zai yi, idan yana yin sa ba zai taɓa ciwo ba har ya ƙare tsawon rayuwarsa ya rasu. Ai da mutane sun ta cincirundu suna neman me wannan abin su aikata shi. Mu duba lokacin da virus ɗin corona ya ɓarke a duniya. A dalilin saboda mutum ya samu garkuwa don kada corona ta kama shi, duba kusan duka ƙasashen duniya sai da suka sa lockdown a cikin ƙasarsu. Haka kawai, subhanallah, a kulla mutum da girmansa, wasu da mulkinsu, wasu da kuɗinsu, wasu da gashi nan dai daban-daban da iliminsu. Amma zaman gida ya lizamta, aka wajabta wa mutane zaman gida, aka kulla garurruka, aka kulla ƙasashe, ba shiga ba fita. Me yasa aka yi wannan? Saboda ana son hakan da aka yi zame wa mutane garkuwa daga kamuwa daga corona. To mu duba mu gani me corona take, ƙarshen abin da corona take idan bata wahalar da kai ba, ma'ana ƙarshen bayan ta wahalar da mutum ta kashe shi. To idan kuma mutum ya rasu da imani kuma ta hanyar annoba, menene a kansa? Alkhairi ne a kansa, ya yi shahada. To subhanallah, me makomarsa? Makomarsa insha Allahu rahmar Allah a cikin alahira, sannan ya huta da duniya, ya huta da matsaloli, mishkiloli, problems na duniya, ya huta da su. To ƴan uwa, maganar wuta ba ta wasa ba ce. Ba wai a ce wani aka jefa mutum a wuta wai mutuwa yake ba, a'a a'a, wuta fitina ce, wuta musiba ce. Ubangiji Allah ya mun tsari da ita, kuma Allah ya muku tsari da ita. Wuta ba kyau, ba dan maganar ta ya zama dole ba ma, ba wanda zai iya ambatar wuta. Mutuna ƴan uwa, wutar lahira ba a fa fili take ba fa fandakai fandakai wai haka a fili, a'a, rami ce wuta, yadda Annabi mu alaihi salatu wassalam ya faɗa mana. Wato zurfin wuta tafiya ta shekara ɗaya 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 har nawa? Shekaru 70. Tafiyar shekara 70 zurfin wutar jahannama, wanda ya zo a hadisi ingantacce tabbatacce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Hurairah yake cewa suna tare da Annabi alaihi salatu wassalam, fa sami'na wajaba, sai suka ji wani abu, wato sautin wani abu dam ya faɗi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ataduna ma hadha, shin kun san meye wannan? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Shine yake musu bayani da cewa wannan wani dutse ne aka aika shi zuwa jahannama. Yace munzu 70 kharifan, wato tun shekaru 70, tun kafin a haife shi kenan dutsen aka aika shi. Yace fal'ana intaha ila qa'riha, sai yanzu ne ya kai ƙarshe makura, wato ya kai ƙarshen ramin wuta. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ita ce wuta ƴan uwa. Rami shi karan kansa rami ma bai da ma daɗi ma, ba a son ma a gan shi ma rami. Shi rami ma ba komai ma, ni ba na son rami ma.
Rami ba komai ma ni fitina ce. To duba ramin da za a yi tafiya ɗaya bayan tafiya, tafiyar shekara 70 shine za a kai ƙarshen jahannama. Sannan kada ku manta hadisin da ya tabbata ingantacce daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya kwatanta mana zafin wuta, ma'ana yadda wutar lahira take. Yake cewa asakhu narikum allati tuqidun, ya nuna mana cewar wato wutan nan da muke amfani da ita, ma yuqadu banu adam, wutar da ɗan adam yake amfani da ita, wato wannan wutar ta duniya wadda muke girkawa muke amfani da ita, kowa yana amfani da ita, wuta dai ta duniya dai. Yace to kashi ɗaya ce daga cikin kaso 70 na wutar lahira. Kaso ɗaya aka kama na duniya muke amfani da ita. Ƙutubi Allah ya masa rahama a littafinsa na tazkira yake faɗaɗa bayani akan wannan, yake cewa ba wai ma'anar wai a ce ni na kunna wutata ba wai ita ce wai kamar kaso ɗaya daga cikin kaso 70, ko kai ka kunna ko ita ta kunna ko a'a, abin da ake nufi da wutar duniya wadda ɗan adam yake amfani, abin da ake nufi shine duka makamashin da yake duniya a haɗa shi wuri ɗaya. Kun ga kusan komai a duniya makamashi ne. Itatuwa kafatan bishiyu makamasai ne, makamashi ne. Abubuwa kusan komai makamashi ne, a haɗa shi guri guda. Idan aka haɗa shi guri guda a kunna, wannan wutar da aka haɗa duka makamasan duniya aka kunna su, ita ce kaso ɗaya daga cikin kaso 70 na wutar lahira. Sahabbai suka ji tsoro suka ce, ya Rasulallah, wa in kanat lakafiya, ta duniya mata isa. Yace ina, an fifita ta duniya, an fifita ta lahira akan ta duniya da kaso 69. Wato akwai kaso 69 wanda akan ta duniya kenan. A cikin kaso 70 na wutar lahira aka ba mu kashi ɗaya. To kuma kashi ɗayan ba wai a ce mutum ya kunna wuta a can waje ya kunna wuta, a'a, dukkan makamasan duniya haɗa su wuri guda. Waye zai iya? Idai Allah ya sani ba zan iya ba. Waye zai iya? Wanda ma yace zai iya ƙarya yake, ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Subhanallah. Ina wuta, subhanallah. Subhanallah. Abu ne a cikin wuta ba dan buɗe shi ibada bane, ma'ana maganarsa ibada, ba wanda zai iya magana akan shi. Tsoron ya isa tsoro. Bayan ita karan kanta azabar, bayan ita karan kanta wutar afwan, sannan ga nau'ikan azaba kala-kala, komai na wuta fitina ne. Ruwa idan ɗan wuta zai sha na tafasa shi, ma'ana na wuta, ma'ana tafasashe ne. Abincin ɗan wuta fitina. Wasu kuma an hamiman, haka komai duk motsin ɗan wuta yana cikin bala'i. To ƴan uwa ku tuna, a cikin abu ba adadi, ban faɗi ko da ma'ana ƙwayar zarra ba a cikin abin da ya ma'ana abin da ya danganci wuta. Wutan nan fa ita ce Allah ya mana gata, ya wajabta mana azumi, ya wajabta mana azumi. Azumi idan muka yi shi bayan taqwa, kar ku manta, bayan lada, sannan kuma zai zame mana junna, garkuwa, zai kare mu, zai hana wuta ta ci naman mu. Idan mutum ya yi shi yanda shari'a ta tsara, ma'ana yanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koya. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa an Uthman bin Abil As radiyallahu an, daga Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, as-sawmu junna min azabillah, wato azumi garkuwa ne daga azabar Allah. A ce yana cikin Sahihul Jami'.
Azumi garkuwa ne. Wannan magana ce ta Annabi alaihi salatu wasallam. Akwai hadithul qudsi wanda yake magana akan wannan. Akwai hadisai daban-daban, guda ɗaya kawai ne na wannan na ɗauka. Bayan wannan, daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man sama yawman fi sabilillah, wanda ya azumci rana ɗaya, rana ɗaya tak, saboda Allah, saboda neman yarda Allah, saboda neman kusancin mahaliccinsa, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nar, Allah zai ba'ada, zai nesanta fuskarsa daga wuta 70 kharifan, wato tsawon tafiyar shekara 70. Ba fa na Ramadan ba, na nafila. Na Ramadan shi wajib. Kuma sannan dukkanin aikin wajibi ladansa ya fi aikin nafila. Aikin wajibi, man sama yawman fi sabilillah, yawman faqat, rana ɗaya tak mutum yayi azumi saboda Allah. Nabi alaihi salatu wasallam ke cewa, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. Ba'da Allah wajhahu 'anil nar 70 kharifan. Me kai shari'ar mu alkhairi? In kaga mutum yana furta ya shiga uku, waiwaya kai masa nasiha ya koma ya nemi ilimin shari'ar musulunci. Da haka babu kyau mutum ya ce ya shiga uku, fitina ce a kansa. In kaga mutum yana cewa yaya zai yi, waiwaya kai masa nasiha, maza maza ya koma, bai san gatansa ba, ya mai da kansa shi ba ɗan gata ba. Bayan alkhairan da yake cikin azumi, abinda Allah subhanahu ta'ala ya tattara shi, ga lada, ga ne, ga kusanci, ga wani irin farin ciki. Ba mu zo ma kan maganar lafiya ba. In a ce azumi, in a ce akwai wani abu da zai iya tserar da mutum, subhanallah, ba maganar wuta ba, wuta babba ce. A ce ga wani abu da mutum zai dinga yinsa kullum, idan yana yinsa, sakamakon yinsa mutum zai dinga jin shigowar kuɗi. Kun san ko wani abun ba a missing ɗin shi, ba za kuma a yi missing ɗin shi ba. Yanzu duba gwajin da Allah subhanahu ta'ala ke wa al'umma na mining. Gwaji ne wallahi, fitina ce, gwaji ne. Dubi yanda Allah ya gwada al'umma da mining. Zaka ga mutum, zaka gan shi kamar da kamalar shi da komai, amma ya san cewar wai wannan abun wajibinsa ne saboda zai samu kuɗi. Yana me ya sa wa ransa kuɗi zai samu kuɗi, wai yake nema. Kaga mutum ya manta da lokacin sallah, amma kuma magana ɗaya biyu ya fito da wayarsa ya dandanna. Akwai abin mamaki, akwai tela ya zo zai wa yara yan makaranta ɗinki, suka zo ana cikin magana sai ka ci wanda aka mintsina, kawai ya fito da waya ya fara dandannawa. Abin ma tsoro ma ya bani. Wallahi jarraba ce, inna ma futintum bi. Wallahi ba dai kuɗi ba, bismillah mutum ko ta ina ya nemi kuɗi, ko ta ina nemi kuɗi. Kuma abu ƙarara ya nuna cewar kowa ga abin da ya fifita akan Allah, ga abin da mutum ya fifita akan bin umarnin Allah, ga abin da mutum ya fifita akan lahira. Duk abin da ya shafa Allah, in ka fifita duniya a kansa, ka fifita duniya akan Allah. Mutum ma bai san tabbacinsa ba, bai san halaccinsa ba, baya sauraron malaman da suke magana akan cewar bai inganta ba, ya fi sauraron malaman da suke magana kan cewa eh, it's okay. To yanzu duba yadda mutane suka rufu. Har da tija ko tsohon na ji tana faɗan wannan, an sa mata wannan abin tana yi, babban mace. Ta subhanallah. To ƴan uwa, wannan fa wuta ce.
Abinda kuma za mu yi la'akari da shi, mu duba, mu yi hange da ma'ana da hankula na basira, ma'ana da idanun basira, shine abinda Allah Subhanahu wata'ala ya tsara a lahira. Wato tsari ne wanda zai firgitar da duk wanda ya yarda da lahira. Gida biyu ne kawai a lahira. La haula wala quwwata illa billah. Ba gida na uku, ballantana wanda bai shiga aljanna bai ce to shikenan, tunda ban samu aljanna ba, bar na tafi wancan gidan, ba zan je wuta ba. Babu. Duk wanda ka gan shi a lahira, in man ɗan aljanna, in man ɗan wuta. Duk wanda ka gan shi a lahira. Wannan tashi hankalin ya isa. Babu wani gida sama da gidajen nan guda biyu, ba fiye da waɗannan, ma'ana sama da wannan. Ba a yi gida na uku ba, gida biyu ne. Ɗayan aljanna ne, wancan kuwa na wuta ne. To wannan ai ya isa mutum tsoro. Kenan wuta, wato subhanallahi, abu ne wanda mutum zai zage dantse akan ya nemi tsarin Allah da ita. Iya ƙarfinsa, iya iyawarsa, ya nemi tsari da wuta. Allah ya ja mana kunne da wuta. Anzartukum nar, Allah ya ja mana, yi mana gargaɗi, ya tsoratar da mu game da wutarsa. Wallahi ba ta wasa bace. In kana so ka tabbatar, ka tabbatar da wuta mecece. Misalta amfani da wani abu da aka turara shi ko aka tafasa shi da wannan ƴar wutar da muke amfani da ita. Ka sa ruwa a hita ya tafasa, ko ka sa ruwa akan gas ya tafasa, ko ka sa ruwa akan gawayi ya tafasa, ko ka sa ruwa akan ice ya tafasa. Ba ma ka taɓa ruwan ba, je ka turaren, a ma'ana tururin da yake fita, wannan tururin hayaƙi da yake fita na zafi na wannan, saka hannunka ka ga ikon Allah, ka ji abin da za ka ji. Ashanan nan, ashana dai, kunna ta, idan ka kunna ta kawai, ba don wai ka ƙyatta wani abu ba, deliberately kawai, ka batta ta ƙare, ƙarshen ka batta ta ɗan taɓa jikinka, ka ji abin da za ka ji. Ta mutu fa. Bayan ta gama ta cinye ta mutu, to ƙarshen irin ya ɗan taɓa hannunka, ka ji me za ka ji. La haula wala quwwata illa billah. To da haka sai mu gode wa Allah Subhanahu wataala akan alkhairan da ya mana, alkhairai wanda mu ba za mu iya gode shi ba, sai dai mu ta yi, mu ta yi. Godiya ta tabbata ga Ubangiji akan ni'imar da ya mana ta musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah akan ni'imar da ya mana ta imani da shi. Mutum ya ta godiya, godiya ba ta baki ba, godiya ta baki da ta aiki, ba wai kawai ta baki ba. Ya gode wa Allah akan fadalar da ya masa. Kullum ya ta tunanawa, yanzu fa da ba shi musulmi bane ba, yana mutuwa ina zai je? To bayan ka gama kuma wannan tsoron, sai kuma ka dawo tsoron cewa kana ta fargabar kada ka zo ka zame daga kan hanyar musulunci kafin ka mutu. Wannan fa aikin ba zai ƙare ba shi kuma. Sai dai kaga ka mutu da imani shine hankali zai kwanta. Amma wannan aikin ba zai ƙare ba, dogon aiki ne har sai rai yayi halinsa. Kaga Allah ya datar da kai, ya tsallakar da kai, ya ƙetarar da kai, musamman yanzu lokaci na fitina. Kuma wani abu, unfortunately, abin da aka fi wasa da shi, aka fi wulaƙantar da shi, ba a kallonsa, ba a dubansa, shine shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci. Za ka shiga gida adadi masu yawa, wallahi gidan musulmai, amma duka rayuwar da suke yi, wallahi ba za ka ce musu musulmai ba ne. Babu wani ruhi na shari'ar musulunci a cikin gidan, babu. Saboda me? Ba su santa ba, ba su san amfaninta ba, ba su nemi su santa ba, ba kuma sa kan hanyar su nemi saninta, ballantana su aiki da ita. Idan aka samu wani a society wanda yake son shari'ar musulunci, yake son tsabbaka ta, sai a rufan masa, sai a ce ya fiye tsanani, ya fiye takura kansa, ya fiye takura wa mutane, ya fiye sa wa mutane ido.
Idan mutum yana so ya aiki da shari'ar musulunci. Don haka wuya gashi nan ta lulluɓe al'umma, ta yi musu labule, ta lulluɓe su kamar bargo a lulluɓe mutum da shi. Kamar mutum yana bacci ne ya lulluɓe shi da bargo. Irin baccin nan ya yi nisa a lulluɓe shi da bargo. Ba shi da ma damar da zai iya wai janye bargo. Musiba, fitinu ya lulluɓe mutu, ya lulluɓe waɗanda suke kiran kansu musulmai. Sai tunane tunane tunanen da ba zai fitar da su ba. Yau su yi tunanin cewar za su yi amfani da ƙarfinsu, gobe su yi tunanin za su yi amfani da tunaninsu, jibi su yi tunanin za su yi amfani da dabaru ko da makirci. Duk abin da mutum ya bashi da mafita, mafitarsa tana cikin shari'ar da Allah ya bashi. Da haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari wannan shari'a da Allah subhanahu wata'ala ya arzuta mu da ita, ta shari'a ta musulunci, abin da ya kamace mu musanta daki-daki, mu yi karatu a kanta, sannan kuma mu dinga tabbaka ta. Kana karatu kana tabbaka ta, kana saninta kana tabbaka ta, kana gode wa Allah subhanahu wataala kan fadalarsa, sai dinga ƙaro maka alkhairai, ya dinga buɗa maka hanyar da zaka daɗa fahimtar shari'a, ka daɗa aiki da ita, ka samu fadala a duniya da lahira. Fatan alkhairan Allah subhanahu wataala masu yawa a gare mu ƴan uwa, tare da addu'ar Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya ba mu ilimi mai amfani, ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya, ya inganci imaninmu, ya tabbatar da mu akan imani. Allah ya sa mu rayu da imani, mu mutu da imani, mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirk. Amin. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.